الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 13 ga watan 5, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 27 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karatun da ya gabata mun tsaya makama ta 15, karatu na 18. Insha Allah yau za mu tashi makama ta 16, karatu na 19. Al-maqamatu sadisata asharata al-maghribiyya, makama ta 16, abubuwan da suka gudana sun gudana wato can jihar Maghrib, jihar yamma. Yanzu ana idlaƙin al-Maghrib da Morocco. Hakal Harisu ibn Hammamin, Harisu dan Hammam ya yi hikaya. Ƙala, ya ce, shahidtu salatal maghribi fi ba'd masajidil maghribi. Shahidtu, na halarci, salatal maghribi, sallan magriba, fi ba'd, cikin sashin, masajidi, masallatayin, al-maghribi, ƙasar yamma. Falamma addaituha, lokacin da ni bayar da wannan sallar, ma'ana ni yi sallar magariba, bi fadliha, tare da kammalar ta, cikatta, duk abin da ake neman a kawo cikin ta gwargwado na kawo. Wa shafa'tuha, ni biyun ta bi nafliha, da nafilarta, ni tashi kuma ni ba'dal maghrib. Akhadha tarfi rufqatan qad intabazu nahiyatan. Tarfi, sai ijiyata, akhadha, sai ya riƙe, rufqatan, wato ma'ana ya cinkaye wani gabri na jama'a, qad intabazu, waɗanda sun nisanta, nahiyatan, can gehe. Sai ga wasu mutane sun koma can gehe sun taru. Wamtazu, sannan kuma sun bambanta idan ka dibe su. Wamtazu, sannan kuma sun sauntu, sun ƙaurace, safwatan, alhalinsu suna waɗanda affarfartacci, da ka dibe su mutane na na daban waɗanda yake zaɓaɓɓi na ko cikin wannan masallacin. Saboda akwai lokacin da za a iya kammala sallah, sai liman da mamu da ladan da wasu waɗanda a cikin gurub na masallaci sai ga sun koma gehe suna tattauna game da wata matsala da aka gani. To wanda ya shiga cikin wannan masallacin zai san waɗanga mutane na musamman na ko cikin masallacin. Ko idan aka yi wasu manyan baƙi cikin masallaci suka zo aka jera musu, aka ba su sahun gaba, to da ƙare sallah kuma idan suna kuskusniya kuma za ka gano dai khiyar na, zaɓaɓɓi na. Wato shine safwatan, suna zaɓaɓɓi, kuma safiyatan, suna farfartacci, kuma sun koma gehe. Wa hum, alhali su waɗannan mutanen, ya ta'adauna, suna miƙeƙeniyar, ka'asa finjalin almunafasati, tofefeniyar magana. Kamar a ce masallaci na wanda yake akwai ɗalibai masu zama ciki, to za ka sun koma tsabbace gehe suna tattauna ta ilimi. Shine ma'anar wamtazu, tsabbacewa. Ka asal munafasati, kofi amma na toheheniyar magana, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi. To tashbihi na, wato sun kazan suna miƙa magana suna bayeniyar ta kamar yadda masha yake bayeniyar kofuka, in wannan ya sha sai ya miƙa ma wannan. Wa yaqtadahuna, suna ƙyasta zina da ƙyastun almubahasati, ya son magana, wannan ya binciko mi addade a tattauna akai, wannan ya ɗauko game ba, wannan ya ɗauko game ba, masail dai masu fa'ida sosai. Faraghibtu, sai ni kwaɗayi, in ji Alharis ibn Hammam, fi muhadasatihim, ya kamata in je in yi fira da su, in tattauna da su. Idan kana ɗalibi na ilimi, idan ka je wani lokaci ka halarci wani masallaci ana abubuwa na ilimi, zai yawa masu zuwa irin Saudiya, sai ga sun je masallaci sun samu wani babban malami yana koyar da mutane Alkur'ani, sai ga mutum ɗaya ya zo ya shiga layi ya jera, shi ma a kai garai, sai kaga ya karanta, saboda yana da abin da zai cewa. Idan bai da abin da zai cewa, sai dai kuma gehe yana kallo ai. To shi Alharis ibn Hammam kenan ya gwada shi ɗalibi na, ko dai abubuwan da yake amfanuwa da su da ga Abu Zaidin, ya kamata a ce ya zama malami. Ya ce don haka sai ni kwaɗayi, ya kamata in shiga cikin wannan tattaunawa, likalimatin tustafad, saboda wata kalima da ake neman fa'idantuwa da ita, au adabin, ko kuma wani babban ilimi, yustazadu, da ake neman daɗi ne, ake neman ƙarawa.
Kamar yadda ya gara su Malam Habibu sun kai, na gane shi ya kama wani malami yana gita Shaɗibiya gare da sauran littafai. To kaga inda bai da abin da har da ce cikin ƙwaƙwalwa ta, ai sai dai ya zo yana kallon mutane wannan wurin. To daɗi ma matsuwa ya kai, bai kai kai ne inda yake ba. Kaga ga Allah ya sanya albarka. Don haka fasa'aitu, dole sai ni ɗawainiya, ni tafiya ilaihim zuwa gare su, sa'aya irin tafiyar almutadaffili ɗan kwaraka alaihim akan su, wanda ke zuwa. Kaga wanda ya je neman wata fa'ida, to zai zo da mutuntawa da girmamawa. Wa qultu lahum, sai ni ce gare su: ataqbaluna nazilan yatlubu janal asmari la janiyas simari? Shin kun samu kuna karɓar wato wanda zai sauka gunku, ya tsulubu da ke neman jana ɗasar al'asmari, fira kawai, la janiyas simari, ba abin ɗasuwar 'ya'yan itace ba? Wato yana son dai ya zauna a yi fira da shi, a tattauna, ya ji abin da ake jiya, amma ba ko sisin ko yake so ba. Wa yabgi mulahal hiwari la malha al huwari. Wa yabgi, yana neman mulaha, daɗaɗan zantuka na alhiwari, tamkacece ne aka faɗi in faɗi, tamkawa. La malha, ba naman tozo na alhuwari, ɗan raƙumi sabon tashi ba, wanda bai kammala shekara ba. Ba nama yake nema ba, a'a, yana dai son a tattauna da shi. Fahallu, sai suka walwale alhuba, tsugunnin su, ilayya, zuwa gare ni. Fahallu ilayya alhuba wa qalu marhaban marhaba, suka ce lale lale, maraba maraba. Falam ajlis illa lamhata bariqin khatif. Alharis ibn Hammam ya ce ban zauna wannan wurin ba illa face lamhata, wai zama kwatankwacin bariƙin walƙawar walƙiya, khatifin, mai hisgi gani, kamar kyaftawa gyara, wato kyaftawa walƙiya kenan su kuma. Aw nughbata, ko kuma yadda ka san sakwata ɗa irin tsuntsu, kha'ifin, mai tsoro. Tsuntsu matsoraci idan ya je yana buƙatar ya ɗauki wani abu, sawa'un abinci ko abin sha, kana ganin da ɗauka te da tashi ne zaka ma zata bai azaba. To amma munan da Hausa kyaftawa gira muke amfani da shi. Su ko walƙawar walƙiya ko kuma sakwatar tsuntsu in zai shan ruwa. Karin magana na dai zuwa ga gwadin gaggawa abin. Ya ce zama na wurin nan yadda ka san kyaftawa ijiya, hatta gashiya na jawabun, sai ga wani mutum mai yawan yankan sassa ya zai ke muna, ala atiqihi jirabun, burgami ya tabbata akan kafaɗa tai. Fahayyana, sai ya gayar da mu, bil kalimataini, da kalima biyu, assalamu da alaikum, su ne kalimomi guda biyu. Wahayya, ya gaida almasjida, masallacin nan, bi taslimataini, da wato raka'a biyu yake nufi, shine tahiyatul masjid. Kowace raka'a sai a mace taslima. Sun maƙala, sai ya ce: ya ulil albabi, ya kuma abuta hankula, wal fadli, ya kuma abuta falala, allubabi, wadda affarantatta, amma ta'lamuna anna anfasal qurbati tanfisul qurbati? Wannan tsohon da yayo abke ya ce shin ba ku san haƙiƙa mafi zaɓuwar alƙurbati, ibadodi ba, tanfisu shine kuran yi alkurbati, bakan ciki? Ba ku san haka ba? Ba ibadar da za ka yi ka samu halala irin ka kuranye ma wani ma'abuci bakin ciki bakin ciki nai. Wa amtana, mafi ƙarfin asbabi, wato yaggwai na annajati, wato tsira, shine falyamdur bi sababin ila sama'i thumma liyaqta. Mafi ƙarfin yaggwai annajati, waɗanda ake riko a tsira, muwasatu, taimaka ma zawil hajati, ma'abuta buƙatu. Wa inni, haƙiƙani, wa man ahallani, na rance da wannan da ya saukar da ni sahatakum, farfajiyakum, wa ataha, kuma ya ƙaddarto istimahatakum, neman baiwar ku, li gare ni, in je in yi bara inda kuke, la sharidu mahallin qasin wa baridu sibiyatin khimasin. La sharidu, wallahi falzajin mahallin bagire nake, qasin manisanci, gudanan ne nake dan nesa. Wa baridu, kuma manzo nake na sibiyatin in yara, khimasin, madan ma'abuta dan kwararin ciki. Manzo nake amma na in yara, su sun ka aiko ni bara, ɗaya sun taru kenan. Fa hal fil jama'ati, shin man yafsa'u, wanda ke iya natsar da humayya, yan masassar almaja'ati, yunwa, anna, da gare mu, da ni da yan yaran can, akwai shi fil jama'ati, cikin jama'ar ga? Wuta wana can ta hasu ta yunwa cikin cikkunan mu da ni da 'ya'yana. To akwai wanda ka zuba ruwan sanyi sai wannan wutar ta mutu? Akwai mai kashe wannan wutar? Shine man yafsa, wanda ke kashe wannan wutar. Faqalu lahu, sai suka ce gare shi: ya haza, ya kai wannan, innaka hadarta ba'dal isha'i, to haka halarto bayan sallan maghrib. Ana ambaton magriba isha'i, ana ambaton isha'i isha'i, don shi ake idan aka yi musu a yi musu mulhaqun bil musanna, a ilhaqin su a ce isha'an, kamar yadda ake cewa zuhuran.
Ka dai halarto bayan sallar isha'i. Walam yabqa illa fadalatul asha'i, don haka ba abin da yayi wanzai yayi saura in ba kingin al'asha'i kalaci ba, abincin da ake ci da daddare shine al'asha'u, kamar yadda na safe ake ce mai alghada'u. Fa in kunta biha qanu'an fama tajidu fina manu'an. Idan har ka kasance mai wadatuwa da kingi ragi, to ba za ka samu mai hanawa ba daga gare mu, wato ba za ka samu ruwaci ba. Inda kana son kingi, to za a baka. Faƙala, sai ya ce: inna akha shada'idi la yaqna'u bilufazatil mawa'idi. Ai inna akha shada'idi, lalle ma'abuci tsananci tsananci, wato wanda adda tsananin buƙata shi yake nufi. To la yaqna'u, wallahi yana wadatuwa, bilufazati, da tofi tofin, almawa'idi, kabuka. Don ya zo ya isko inda aka ci abinci, to duk abin da an rage cincewa ɗi an nashi ya isai. Wani fadati, da kakkaɓe kakkaɓin, almazawidu, mazawidi guzur, wato wurin sa guzuri. Duk abin da ya rage, ka ce ka ɗauko ka sa hannunka aljihu, in ka ce da abin da ya rage bai da yawa dai, wanda yake ma'abuci buƙata na karɓa zai, bai da zaɓi. Fa amara kullum minhum, kullum minhum, kowane daga cikin mutanen da annan, fa amara, sai ya umarci, abdahu, bawa ne, an yuzawwidahu ma indahu, shi guzurtar da shi abin da a gunai. Duk manyan mutane suka ce to kowa ya tura yaro ne ya je ya ɗauko abin da ya rage. Fa a'jabahu sun'u, wannan aiki mai ban shawa sai ya burge shi. Wa shakara alaihi, kuma ya godiya a kai ne. Wajalasa, sai ya koma, yarqubu, tunda ya ji an ce kowane yaro ya je ya ɗauko abin da ya rage. Sai wannan tsohon ya koma, yarqubu, yana jiran, ma yuhmalu, abin da za a ɗauko wa, ilaihi, zuwa gare. Wasubna, mu ko sai muka koma karkata, mun ka koma, nahanu, mu ɗin ga dai, ilastisarati, zuwa ga motsar da mulahi, daɗaɗan, al'adabi, adabi, wa uyunihi, da mare marinai, wastin baɗi, da kuma ya su ma'inihi, marmaro nai, min uyunihi, daga macancanta nai. Sai muka koma muna tattaunawa, ya kamata yanzu mina na za a yi na ilimi wanda an mai ƙayatarwa, sawa'un cikin nau'i na ma'ani ko na bayani ko badi'i. Ko muna cewa a samu wannan abin, ya za a yi waɗanda sun ka cancanta, kowa na ganin mallami na, kowa na ganin ya iya. Ila an julna, har dai sai mun kai shawagi, fi ma, ga abin nan da yake, la yastahilu bil in'ikasi, bashi canzawa duk yadda aka yi, bil in'ikasi, akan sunkuyarwa. Abin da yake idan aka faɗa daga farko yana karantuwa ya ba da ma'ana daidai, kuma idan aka ɗauko daga ƙarshe za a koma dawowa farko kuma ya ba da ma'ana iri guda. Ya za a yi a shirya irin wannan? Ka ƙaulika, kamar zancenka, sakibu kasin. Sakibu kasin, wato mai zuba abu ya cika finjali da shi, alkas na kohi. Idan ka dibi kalmar sakibu kasin, ta fara da sinun, alif annabiyu, kafun anna uku, ba'un atta huɗu, sai kafun ta biyar, sai alif na shidda, sai sinun ita atta bakwai. To idan ka koma ɗaukowa daga can ƙarshe, ka koma ɗaukowa, za ka ga sinun ita a farko, ita a ƙarshe, alif shi annabi kuma shi annabi can in an ɗauko daga ƙarshe, kafun shi an na uku idan ka ɗauka daga nan, kafun shi an na uku daga can, ba'un ita atta huɗu, ita atta huɗu nan. Don haka ka samu ka ce sakibu kasin. In ka koma ɗaukowa daga can, ka koma cewa sakibu kasin. Yadda ya fara haka ya ƙare, kuma in ka ɗauko daga can haka za ka ga zai baka. Fatada aina, sai mun kai kirayi juna, ila an nastantija, ya kamata mu haifar da al'afkara, tunanukan mu, lahu, ga irin wannan. Ya kamata mu kama tsara iri-irinsu, mu kama jera kalimomi waɗanda yake idan muka tsara su suna karantuwa har mu aje inda muka aje. Idan muka ɗauko daga can kuma za mu koma dawa farko farko, a yi ƙarshe ƙarshe, a dawo farko. Kuma wa naftari'a, mu kece, al'abkara, budare, minhu, daga gare shi. Kada idan ni faɗa ko wani ya taɓa faɗi cikin tarihi in ɗauko iri nai. A'a, budurwa ita kowa zai wankewa. Don hakan kowa ya haɗa kalimomi ne masu karantuwa farko idan aka ɗauka zuwa ƙarshe, kuma idan aka ɗauko daga ƙarshe a koma dawa farko. Shine ma'anar wa naftari'a minhu al-abkara, budare kowa zai yi nashi. Ala an yanzima al-badi'u, duk wanda zai farawa to shi fara ya tsara thalatha jumanatin lu'lu'ayyi, guda uku, fi iqdihi, cikin zuri ne, sarƙatai, sarƙar da zaka ji ruwai kalimomin da zaka faɗa, to ka faɗe su suna ƙumshi da kalima uku. Sakibu kasin kaga biyu garai, to tunda har an yi ga an yi misali da shi, to ba a buƙata tai. Don haka za a fara daga kalima mai uku. Summa, idan aka faɗi na farko an yanzima, summa tatadarraja az-ziyadatu, sai ƙari ta kama hauhawa, min ba'dihi, bayan uku.
Kaga kenan idan wannan ya faɗi uku, wani ya faɗi huɗu, mai bi mai biyar, shidda, bakwai, haka za a kama tafiya. Don hakan ga zu maimanatihi, ma'abuci damantaka te, duk wanda ya fara, to kuma tunda yakan yi wanda ya fara ya zamanto yana tsakiya, ko ya zamanto yana hauni gare su, ko yana dama gare su. Don hakan ga duk wanda ya riga ya fara, to wanda addama ne shi ka bi mai. Don haka in kana hauni, sai an ƙare daga jihar dama sannan a dawo gare ka. Shi na ya ce fa yurabbi azu maimanatihi fi nazmihi, ma'abuci damantaka tai sai ya hudunta cikin tsari ne. Wa yusabbi as-sahibu maisaratihi, kaga na hauni ne, to shi ko sai ya zo da bakwai. Wannan yana da kalima uku, sai a wuce na dama, ko da rusu biyar suke. Ƙarshe dai bakwai shine ƙarshe. Ala ragmihi, bisa ga tilasci ne, bisa ga wajabci ne, tare da turmuza hanci ne, ko yana so ko bai so. Ƙalar rawi, mai riwaya shine Alharis ibn Hammam, ya ce wa kunna, idan har baka sani ba, to mun kasance kadin tazamna, mun tsaro iddata asabi'il kaffi, lisafin faruttan tafi. Kaga mu nawa kenan? Mu biyar. Kuma Alharisu, wato Ibn Hammam, ya zamanto yana kusan gehe ƙarshe, yana hauni kenan. Wa ta'allafna, kuma mun haɗu mun tattara, ulfata, irin haɗuwar ashabil kahfi, ma'abuta kogi, ma'abuta kogo, waton mun saba da juna, mun san juna, ko mun gamsu da juna. Fabtadara li izami mihinati sahibu maimanati, saboda sahibu maimanati, wanda addama na, fabtadara, sai da ganganto ya faɗi mai zuri uku, mai kalma uku, li izami, saboda girman mihinati, jarabawa ta, an kamin jarabawa. Kaga wanda addama nai ya ce shi ya fara, yana farawa akwai mutum biyu nan gehe ne. Don hakan ga yana farawa ya yi uku, sai wanga shi ya yi na huɗu, ya yi na huɗu, wancan ya yi na biyar. To in akwai wani can gaba, in ko biyu biyu tsakiya an kasa shi, in akwai wani can gaba sai ya yi na shidda. To shi ko shi Allah nan nawa, kaga an ƙare nan. Ko dore an cewa zai farawa, wanda duk ya fara to dama za a ci gaba. To sai an kai daidai na dama na ya fara, ka gani ina hauni ne kenan. Don hakan ga na dama na yin uku, sai na mai bi mai shi ma ya yi huɗu, wancan shi ma ya yi na biyar, wancan ya yi na shidda. An ƙare da wannan layi. Ni annan ɗi ne ina hauni gare ni, zan na bakwai, ba yadda za a yi. To saboda girman jarabawa da aka kawo ma Alharis ibn Hammam, ya ce wa ƙala, sai wannan da addama na ya ce lum akhan malla, lum, ka zargi, akhan, dan uwa, malla, da ya ƙosa. Ai wallahi la yamallu Allah hatta tamallu. Me yasa zai kosawa ya bar abubuwa na alkhairi ko ya bar ibada? To kaga lum akhan malla, sai ka diba kalmar ta fara da lamun sai mimun. To can ƙarshe in ka ɗauko daga lamun sai mimun, wagga hamzatul qat'i da atta uku nan, to waccan hamzatul wasli kame sheta, kame sheta qat'i. Shi ma daga shi sai kha'un, ita a tsakiya ga ta nan. In ka kidan yo lamun mimun hamza kha'un, shi ma lamun mimun hamza kha'un. Don haka zai karantu can, zai karantu na wannan hamzatul qat'i, an koma juyawa sai ta koma ita ma wato a sa alif saboda mansubi na. Lum akhan malla, shi ma in ka koma karkatuwa lum akhan malla, akhan malla. Wa qala muyaminuhu, wanda addama ne ka zai faɗi mai kalma huɗu, sai ce kabbir, ka ce Allahu akbar, raja'a, dun ɗai tsammanin ajari, ba ajarana ba, raja'a ajiri, mudafun da mudafun ilaihi na, dun tsammanin ladar rabbika, ubangijinka. Kaga kabbir can rabbika in ka juye shi mi zai koma ma? Kabbir. Shi ma kaga ajiru ga hamza nan ga raja'a, sai ka ɗauki raj ɗin nan, kabbir, sai ka ce raja, wannan hamzatul qat'i ta koma alif, raja'a ajiri rabbika, ya koma daidai idan ka dibe shi. Wa qala allazi yalihi, wanda ke bi mai shi adda faɗin kalma huɗu. Ka kabbir kalma huɗu ta ko? Kabbir, raja'a, ajara, rabbika. Wannan ba a kula da wancan kafin da an kasa waccan ƙarshe, da shi da harafi ba za a kula da shi ba, kalmomin ɗaya za a kalla. Kalmar rabbika zaman kalma guda take ga istilahin sunan, ba ga na malaman nahau ba. Saboda rabbi kalma ta mai zaman kanta, ka mai zaman kanta, mudafun da mudafun ilaihi na. Amma dai nan ga kabbir, kaga shine zai faɗin kalma huɗu shi muyaminu. To kabbir an samu kalma ɗaya, raja'a an samu biyu, kalmar rabbu Kalma ajiru an samu uku, rabbika an samu kalma huɗu. To allazi yalihi, wanda ke bi mai, sai ya ce man yarubbu iza barra yanmu. To in mun ɗauke shi ya abin ga man yarubba, wanda yake yana yin tarbiyya, majzumi na saboda mudha'afi na, don shi na abin da ajazma ta ita ce fatan nan da an kai. In kana so kana fakki ka ce man yarbub, man yarubba jawabu sharɗi yanmu. Man yarubbu, duk wanda ke tarbiyya, ke kama yin alkhairi, iza barra, in yayi nagarta, wato wai in yayi aikin alkhairi yana bin abin nan na alkhairin ne, yana kama roƙon Allah shi karɓa mai, to yanmu, to abin nan zai kama daɗuwa. Yanmu na ma yanmu. Haka ana kawo rabba ko da rabi ma'ana rabba, kamar rabbil alamina. To shi na in ka diba man ɗaya, ya rubu biyu, iza uku, barra huɗu, yanmu biyar, an samu kalma biyar kenan. To in ka ɗauko da can kana cewa man ya rubba iza rab iza barra yanmu, in ka dibe su za ka koma kalbin su lafiyar su lau. Wa qala al-akhar, shi ma wancan na daban ya ce sakit kulla man nan malaka takis. Sakit, ka sanya yin shuru ga kulla dukkanin mannan ma wanda yayi annamimanci laka gare ka, takis, sai ka zama mai kaihin hankali. To kaga in ka diba sakit ɗaya, kulla man namma laka takis, to kaga kare da shi da shiga ta kawo gami. Alharis ibn Hammam kallo ya zo yi haka, ba kowace majalisa gani ba ka zo ka abin wani kana ganin ai ya zo ya zauna, da ganin abin da aka yi babu labari sai ya tashi. Akwai masu haka nan. Man nan mala, to kaga wa afdatin nawbatu ilayya, sai maiwa ta bungulo zuwa gare ni, yanzu kan shiga ta kawo garan. Wa qad ta'ayyana nazmu sim isubai, tsara sarƙa mai kalimomi bakwai, shine zuri guda bakwai mai kalma bakwai, ya tabbata ya ayyana gare ni, alayya akaina. Falam yazal fikiri ya sugu wa yaksiru, fikiri tuntuni na, falam yazal bai gushe ba, ya sugu yana ginawa, wa yaksiru yana roshewa, shi ai yana narko yana kallewa. Wa yusri, sai ya dan tabuka wani abu ya wadatas, na ga kamar sun haɗu, wa yusiru, sai ya koma ciyacewa, sai ya koma babu habin ga ba su yi ba ashe. Wa fi dhimni zalika astadimu fala ajidu man yud'imu. Cikin zurin haka fa, cikin kumshin haka, ina neman ciyarwa, ina ciyarwa Allah akwai mai kama min, fala ajidu man yud'imu, ban samu mai ci da ni. Su dai kowa ya samu ya ta kai ne. Ila an rakadan nasimu, sai da iska ya kwanta, wai kamar an yi shiru shiru ya kwanta. Wal ma'u yuksabi rukudi kuduratan wa yaruqu rawnaquhu idza lam yarkudi. Wa hashasat taslimu, miƙa wuya ya tabbatu, babu makawa, dole na dai in ce na ba da gari. Fa qultu li ashabi, ana cikin hakan ga sai ni ce ga abokaina, law hadara sarujiyu, da a ce ba saruji ya halartu hadal maqama, wannan wurin tsayi, a ce ya faɗo masallacin ga, to wallahi la shafa, da ya warkar da adda a ci al'uqa mai wuyan magani, ko HIV na magani, wato duk wani matsala ta buwaya. To inda a ce Abu Zaidin ya faɗo wurin ga, da yanzu ya muku mai bakwai. Faƙalu, sai suka ce, law nazalat hadhihi bi Iyasin la amsaka ala Yasin. Wallahi wanga jera bakwai ɗin ga, wallahi ko ga Iyas ibn Muawiya an ka saukar da ita, la amsaka, wallahi sai ya kame ala Yasin akan ba da gari, ba zai iya ba. Alƙalin Busra, ka san mutum na fasihi baligi, ya kai koli, ana buga misali da shi, amma sun ga ya ce wallahi ko shi ya taho wurin ga bai iya tsara bakwai su ta su dawo. La amsaka ala Yasin, ay ala Yasin. Waja'alna, dai muka shiga, nufidu, muna bungulawa, bungula fistis abi haga wahalata, ko wani muna cewa kai bakwai ba su yiwa, bakwai ba su yiwa. Wastiglaqi da kulle babiha, neman kulle kuhata, shi amfanin sinin da tawun ɗin nan, mun ka biɗi mu kulle kuhata, muna son mu kai ga cewa kai ba ta mayuwa, amma dai ba mu kulle ba. Wa zalika zauru, wancan mutumin da nice muku ya hwado yana bi abin da ya ci, mun ga ce a tai a tara mai kodoro, ya koma gehe ai ko yana jiran a kawo mai dan abin da ya saura. Shine azzauru, ana amfani da shi in mutum guda na kana ce mai azzauru, in mutane da yawa nan kana ce musu azzauru. Ana amfani da shi lil fard walil musanna walil jam. Al mu'tari, wanda ya gitta, wancan baƙon da ya bijiro wurin nan bai gushe ba, shi dai yana nan yalhazuna, yana ta harara mu.
Lahaba, irin harara, almuzdari, mai walakantawa. Wa yu'allifu, yana nan yana tsara addurar lu'lu'ayyan nan masu bakwai ɗin can da ba a iya, yana nan cikin rai ne ya kumsa ilimi. Wa nahnu la nadri, mu ba mu sani ba, yana nan ta shirya abi ne. Falamma asara, lokacin da ya cinkaya, shine ya linƙayo, alaftidahina, akan kunyatan mu, yaga kasawan mu, ba mu iyawa, wa nudubi, kuma yaga haƙewar dahbahina, yan kaɗan ne ruwan mu, dan ilimin mu dan cituna, don shi mun hakuri. Kuma ga an kai ƙarshen mu, mun ce ba a iya bakwai. Ƙala, sai ya ce: ya qaumi inna min al-ana'il azim istilad al-aqimi wal istishfa'a bis-saqimi. Inna, haƙiƙa, istilada, neman haihuwa ga al-aqimi, wanda bai haihuwa, karare karariya. To min al-ana'i, wallahi yana daga cikin wahala kuma al'azimi mai girma. Kwacci wanda bai haihuwa shi haihu, to ya bi wahalataccen abu. Wal istishfa, haka nan kuma neman magani ga bis-saqimi, waraka ga wanda abai da lahiya, kuma rashin lahiyar da likitoci sun yi ta biɗan magani an kasa, to kuma ka ce shi za ka biɗan ma magani, to akwai wahala. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, amma sai dai haƙiƙa sani, wato wani masani na daban ya tabbata, fauqa, birbishin, kulli zi ilmin, wato birbishin kowane ma'abuci ilimi, har a kai ilimi ya tuƙe zuwa ga Allah. To da an kai na shine ƙarshe. Amma dai wa fawqa kulli zi ilmin alim, don shi ake fassarawa alimun, Allah madaukakin sarki ya tabbata fawqa kulli zi ilmin, saman kowane masani, don shine ƙarshen ilimi. Summa aqbala, sannan ya huskanto, alayya, a kaina, wa qala, ya ce: sa'anubu manabaka. Tunda kaga an kama guzuri, sai ya ce to ni zan tsaya matsayar kai, ci ma Al-Haris ibn Hammam, jayi in tsaya wurinka in haɗa mai bakwai. Wa akfika, zan isan maka, ma nabaka, abin da ya sauka san maka. Fa in shi'ita, in kana so, saboda zaɓi da izza, an tansura, ka kawo su ma ba cikin wai baiti ba, in kana so ka kawo su nasaran, wala ta'sura, kuma baka yi tuntuɓe ba. Fa qul mukhadiban, ka ce kana mai zance, liman zamma, ga wanda ya zargi, albukhula, ruwa, wa aksara, kuma ya yawaita, al'azla, zargi, to ka ce gare shi: luz bi kulli mu'ammalin idza lamma wa malaka bazala. Ya haɗa mai bakwai. Ce in nasiri za ka yi ba waƙa ba. To luz, ka dogara, bi kulli mu'ammalin, ga dukkanin wanda ake guri, idza lamma, wanda idan ya tara, wa malaka, kuma ya mallaka, bazala, yana alheri. To ko makarantu kaga luz muna da guda, bi kulli biyu, mu'ammalin uku, iza huɗu, lamma biyar, wa malaka shidda, bazala bakwai. To in ka ɗauko daga can, ya fara da lamun, ya ƙare da lamun, zalun ta biyu, zalun ta biyu can, ba'un ta uku, ba'un ta uku, kafun ta huɗu, kafun ta huɗu, mimun, mimun, lamun, lamun. To haka nan mu'ammalin ɗin nan, hamza ɗin nan zaka bugewa ga wawu. Don in ka ɗauka can ai da ya ce wa malaka, to in ka kawo ga wawu, wagga mu'ammalin, ba kuna ibdali ba ku ce mu'ammalin, ta koma wawu. Shikenan. Don haka luz bi kulli mu'ammalin idza lamma wa malaka bazala. To in ka ɗauko za ka ga ɗaya zai baka. Wa in ahbabta, in kana so kuma, an tanzima, ka tsara su cikin waƙa, fa qul lil ladzi tu'zimu, ka ce ga wannan da kake girmamawa: Us armalan idha ara war'a idha al mar'u asa, asnid akha nabahatin abin ikha'an dannasa, uslu janaba ghashimin mushagibin in jalasa, usru idha habba miran warmi bihi idha rasa, uskun taqawwa fa asa yus'ifu waqtun nakasa. Yace ga sunan na tsatsara ma in kana so cikin waƙa. Us, waton ka taimaki, ka yi kyauta ga armalan, wanda an mai kakkaɓaɓɓen guzuri, iza ara, in ya gitta. War'a, sannan ka kiyaye, ka yi canceni, izal mar'u, idan mutum asa ya zo da mummuna, in mutum ya yi abubuwan da ba su dace ba, to kai kakka yadda kai irin su. Kakka ce nan alif ɗin ce ne ta asa, ita za ka sa ma kai saman ta zama shi ta hamzatul qat'i, kamar yadda fara us armalan, shi ma can in ka ɗauki wance ne, sai ka ɗauki wannan us a ɗin ga armalan, haka nan za ka biyo shi, zai kama tahiya, saboda ibdali da sauran abubuwa da ka gittawa can. Asnid, kuma ka jingina, ka taimaki akha nabahatin, wanda an ma'abuci wato faɗakakkar daraja, shi kuma ka taimake shi, ka ɗaga daraja tai. Abin, kuma ka kace, ikha'in, yan uwantaka, dannasa, wadda an ka lalata, aka gurɓace. Shi ma idan ka bi shi za ka ga zai baka wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, za su kama tahiya bakwai, har ya kai su duk adadin na ya ta jera ma. Uslu janaba gashimin mushagibin in jalasa. Uslu, kasance, kasantu, sala yaslu, ga janaba Farfajiyar gashimin azzalumi, kaka yadda ka zauna farfajiyar azzalumi. Mushagibin, kuma mai motsar da sharri. In jalasa, in ya zauna, yana zaunawa ka tashi. Usuru, ga wata nusa na sa isri da asiri, duka dai suna da ma'ana. Asiri ka tafiyarka, ko isri ka tafiyarka. Sara ya tafi tafiyar dare, asara ya yi tafiyar dare, sara da asara bi ma'anan. Usuru shi ko sara ya suru, ka kasance shugaba, daga saruwa na ko saruwa ya suru, usuru. To shine ya ce usuru, ai kun sariyan, ka zamanto shugaba, ko kuma ka tafiyar ka iza idan an fassara da asiri ko isri, ka tafiyar ka iza idan miran jayayya gardama habbayan motsa, da kaga an fara gardama tafiyar ka. Warmi bihi, kuma ka yi wulgi da ita wannan jayayya, iza rasa an kaga ya tabbatu, kakka yadda kai uskun, ka natsu, taqawwa, sai ka ƙarfafu, ai ta taqawwa. Wa ma bi ta'aini ibtudi qad yuqtasar fihi ala ta ka tabayyanu al-ibar tanazzalu al-mala'ikatu tatanazzaluna da ire-iren su. Fa asa yus'ifu waqtun, ana tsammanin waqtun lokaci na kasa da ya jirkita, yus'ifu sai ya taimaka ma. Alhamdulillahi allazi mi hamdan liman sharafana bil Mustafa wa bil lisan al arabi as'afa, hina yus'ifu. Qala, ya ce falamma saharana, lokacin da ya kwarce mu, bi ayatihi, da ayoyi nai, wato wasu abubuwa da Allah keɓance shi da su masu gajisuwa. Wa hasarana, ya gaji da mu, bi bu'udi, da nisan gayatihi, ga matuƙatai. Wanga mutum ba a ce mai wahala tina al'amura ne na da ban tsoro. Madahana sai mun ka yabe shi, hatta sta'afa, sai da kai na ya gamsu, ya biɗi cewa mu bari, wai mu yi shiru, shine hatta sta'afa. To shi na wa manahanahu, mun kai mai kyauta, ila anistakfa, sai da kai ga cewa ɗin nan kyautar nan ta ishe shi. Sun mashammar, sai ta kwankwahi siyabahu, tufafi nai, wasdafara, ya goya jirabahu, burgami ne ka kyauta ta ka bashi ta musamman kenan. Wani hada ya zabura yin shiru, yana rira waƙa: lillahi darru isaba sudqil maqali maqawila faqul ana mafadailan masuratan wa fawadila hawartuhum fawajadtu sahbana ladaihim baqila wa halaltu fihim sa'ila falaqitu judan sa'ila aqsamtu law kana al-kiramu hayal kanu wabila. Hina lillahi darru isabatin sudqil maqali maqawila, ce darru bubbugar sanin isabatin jama'a, surƙi masu gaskiyar almaƙali zance, maƙawilan ga asalwayi, wato harshe, wal yuslihu man jada miqwala, wato miqwal asalwayi harshe. To sanin mamakin haƙiƙanin wannan jama'a ya tabbata lillahi, ga Allah da alkhairin su, mutane na masu gaskiyar zance. Faƙu sun tsere ma al'anama talikai fada'ilan, ga fifiko darajoji, ma'asuratan, abin rawaitowa, wa fawadilan, da falaloli, jam'u fadila, wato falala ta zahiri da falala ta ɓoye. To sun tsere matalikai. Hawartuhum, na yi tankaceceniya da su, sun faɗi na faɗi, mun ɗan zanta da su. Fa wajadtu, sai ni samu sahabana, sahabanu ka san iyaka cewa akai ko shi fara amma ba'adu da sauran zantukan da akai, sahabanu wa'il. To sai ni samu sahabanu ya koma baƙila, baƙilu ladaihim gunsu, iyakar wauta annan. Baƙilo ya sawo barewa, an ka tambayi baƙilo nawa take, wai dirhami 11 sauta. Sai baƙilo ya haka, a ya sake ta kwari horta nan biyan nan biyat halshi an na 11, sai ta tsere. To sai a buga misali da shi wajen zama wawa. To sai ga sahabanu ya koma baƙilo gunsu. Hawartuhum shine fa wajadtu sahabana ladaihim baqila. Wa halaltu, na sauka, fihim, cikin su, sa'ilan, ina mai bara. Falaqitu, ba sai ni haɗu da judan baiwa, sa'ilan tana bungula ba, sale yasilu, tana tsayaya. A qasamtu, na rance da Allah, law kana kiramu, da a ce masu karimci sun kasance hayan, wato ruwan sama giragizai, to lakanu, da su waɗanga mutane su ko sun zama wabilan mamago, bil khairi bala, jam'u wabil. Sun makaɗa, sai ɗan taka ya zambiya ƙida rumhaina, kamar kwalkwadon tsawon mashi biyu. Wa ada, sai ya koma dawowa, musta'izan, yana mai neman tsari, min alhaini, daga halaka. Wa ƙala, sai ya ce: ya izza man adimal ala, ya girma da agaji da buwayar wanda duk ya rasa dangi, kuɗin ga wanda duk bai da kowa ya to inda kuke. Wa kanza, ya taskar man suliba, wanda an kasance ma almalu dukiya, da ya taho yana koma mawadaci. Innal ghasiqa, haƙiƙa duhun dare, qad waqaba, haƙiƙa ya duhata, lalle dare duhu yayi. Wa wajhal mahajjati, kuma huskar godabe inda ake takawa a wuce, qadin taqaba, ya duhata, ya shahi, ba a ganin alamomin hanya.
Wa baini wa baina kinni, tsakanina da ɗakina, kinnun wa kisun. To tsakanina da ɗakina wato lailun akwai duhu dare, damisun mai duhu. Wa ɗariƙun kuma da hanya, ɗamisun shahwahwa, ban gane hanya yanzu. Saboda bayan magariba na, duk abubuwan ga an suna bayan isha idan yayi. Ya ce to yanzu in ni ta sama hanya akwai haɗari. Fa hal min misbahin, don Allah akwai hitila? Yu'minu ni da ke amintar da ni al'isara, yin tuntuɓe, wa yubayyinu ya bayyanar da al'asara, wato tako na mutane, alamun tahiya li gare ni. Ya ce musu nan kun ga in ni bar wurin ga ban ga wuraren da zan taka ba, kuma ga duhun dare. Na akwai hitila ko dore in a ci balbal na aka kunna cikin masallatai. Ƙala ya ce falan ma ji a, inji Alharis ibn Hammam. Ya ce falan ma ji a lokacin da aka zo bil multamasi da abin biɗa, hitila kenan. Wajallal wujuha daw'ul qabasi, hasken yula. Wajalla ya bayyana da alwujuha huskokin nan. Ra'aitu ba sai na ga sahiba saidina, abokin harautan muhu Abu Zaidina ba, Abu Zaidin muna. Ashe wai Abu Zaidin na kawo mana ziyara wurin ga. Kuma shi na nice in ya halarto yana maganin wagga matsala. Ashe to shi na Allah kawo wurin ga. Fa qultu li sahabi, sai nice ga sahabbaina, hazal lazi ashartu ila annahu idza nadaqa asaba. Ai wanga shi na wanda ni ishara cewa idan har ya zo wurin ga ya huruci to asaba ata bis sawabi, zai zo da sawaba. To shi ne Allah ya kawo ya faɗi bakwanga. Wa in istumɗira kuma lalle idan an ka neme shi zub da ruwa saba zai zubo da su. Fa atla'u sai suka miƙe al'anaqa wuyoyi na hawahu jihati. Harudu sabut salut ya quz ma'an talu a'naqu haqa su gulamu naqatu. Yana daga cikin waɗanda suna da tali'a da talu'a. To ko dore fa'ul bai ta'adiya ila lazimina, sai aka cago af'ala daga gare shi don yayi ta'adiya. Shi na ya ce atla'u suka miƙe al'anaqa wuyoyi na hahu mansubu na ala zarfiya ba maf'uli na biyu na ba, ai jihati. Wa ahadaqu kuma suka kewaye al'ahadaqa idandanun su bihi gare shi, kowa ya tsura mai ido ba abi ɗaya gwabce musu. Wasu aluhu sun ka roƙe shi an yusami rahum shi hirar dare da su lailatahu daren gana shi duka. Ala an yajburu su ko lalle za su ɗaura ailatahu talauci ne, za su yi maganin talauci ne. Faƙala ya ce hubban lima ahabbtum, lalle ina tsananin so so ga abin da kun kaso, ina so in tsaya in hira da ku. Wa ruhuban kuma lalle ina maraba bikum da ku izra habtum dun kun yar maraba da ni, lalle ba abin kyama kuke ba. Gaira anni qasattukum sai dai hako da ni turin gana nuhu ku na wa adfali in cako na diya na can jarirai na ya tadawwaruna suna can suna harguwa minar ju'i saboda yunwa, don haka gida zan koma ta kwan su wake. Wayar una kuma sun yi addu'a hali gare ni addu'a bai washke da wato gaggawa an ruju'i dawowa. Sun roƙi baba Allah ka sa ka samu da wuri ka dawo. To na baro yara na suna can suna kuka saboda yunwa. Wa in istara suni in sun kaga jinkiri na to a ɗaya shi tashin hankali khamarahum zai garwaye da su. Za su ce baba ya daɗe bai dawo ba, Allah ka tsare in bai halaka ba. Walam yasfu lahum al-aishu babu yadda za a yi rayuwa ta faranta gare su. Fada'uni don haka ko bar ni li azhaba domin in tafi fa asudda in damce makhmasatahum yunwasu wa usiga in gudda gussatahum maƙorarsu da yunwa summa an qaliba sai in koma dawowa ilaikum zuwa gare ku alal asari akan sawuna yanzu yanzu ba da daɗewa ba. Mutahayyi'an kuma ina wanda ya shirya da shiri na musamman lissamar domin hirar dare. Ku bari in ta in sallame yaran nan in koma dawo mai hira wallahi sai ta waye. Ila sahar hajjijihi. Fa qulna muka ce li ahadil gilmati ga ɗan yaran nan muka ce ku tai ku haɗu mai abin da ya sauka. Mun ga ce mun guda daga cikin su ittabi'uhu bi shi karakai ila fi'ati zuwa ga jama'atai li yakuna domin ya kasance asra'a mahi riganganto li fi'ati ga dawowa tai. Dan taka mai riƙa mai kaya ne ku tahi ku sheƙa yanzu sai a dawo. Fan dalaka ma'ahu sai yaron nan namu ya cira tare da shi muddabinan yana mai laƙi shi dai jira bahu burgame ne ya ɗauka yasa cikin hamucce. Wa muhas ya talaba mai sauran kaya. Fa abda sai ga yayi jinkiri buɗu a irin buɗu an jinkiri jawaza da ƙetar haddahu iyakaci ne. Sai ga ya mun ka jira, mun ka jira, mun ka jira. Bai dawo ba. Sun ma'adal gulamu sai ga yaro. Fa qulna lahu mun ga ce ma indaka min al hadisi anil khabisi. Eh, mit tabbata gunka na labari anil khabisi ga daga dan iskan. Muka ce gare shi mi Allah labarin mutumin banzat. Faƙala ya ce a hazabi wallahi ya yi riko da ni fi ɗuruƙin cikin wasu hanyoyi mut'ibatin masu wahalar shiga. Irin su gangaren helele da ne samu wasu lunguna. Ya kama shiga da shi lungu lungu. Wasu bulin da hanyoyi mutasha'ibatin masu rahu irin can bayan ƙofar bai ɗin nan su itta kulu da ina da ina bayan kan wuri. In ka shiga wurin nan haka dai za ka nan ka an soka ka wani loko ka rasa hita. Mutasha'ibatin masu rahu magama huɗu ɗaya ka shiga da ni wallahi duk inda dai bacewa ɗaya ni kai. Hatta afdaina wallahi sai da mun ka bongola ila duwairatin zuwa ga wani ɗan gida kharibatin kuma rusassa.
Faƙala, mun ga kai ga wani kango, ya ce hahuna munahi, kaga magurhana ta. Sannan wa wakru, nan a wurin shekat afrahi in cakona, nan a gijina, nan na in yara na suke. Sun mastaftaha, ya biɗi buɗe babahu, ƙoha ta buɗe abite da kai ne, nan ba ɗalabi na ba, ai fataha babahu, ya buɗe. Wa khatalaja, ya hizgi jirabahu, burga mene mini da gare ni. Wa qala, ya ce la'amri, wanzuwar rayuwata ita ce rantsuwata. Wai na rance da Allah, laqad khaffafta anni, ka sassauta da gare ka, rage min lodi. Wato da kuɗi na ya ruye mai, wallahi bai ɗauki burgamin nan, na kwashi kaya can kuma ka kawo min sunan. Wastaujabta, don haka ka biɗi wajabtar da alhusna, kyakkyawan zance, minni da gare ni. Don haka fa haka ya kamata in taimake ka, amma taimakon na ɗumi na yau. In gunka nasihatan, wata nasiha, hiya min nafa'isin nasa'ihi, tana daga cikin mafi zaɓuwar nasihohi. Wa magharisa, kuma nan ne wurin dasa almasalihi, maslahohi. Da ka dasa maslaha kanan ka tsira. Wa anshada, sai ya rera waƙa ce: iza ma hawaita jana nakhlatin fala taqrabanha ila qabili, wa in ma saqadta ala baidarin fa hawsil min as-sumbulil hasili, wala talbasanna iza ma laqatta fatan shaba fi kiffatil habili, wala tugilanna iza ma sabahta fa inna salamata fi sahili, wa khadib bihati wa jawib bi sawfa wa bi ajilan minka bil ajili, wala tuksiranna ala sahibin fama mullaqat والواصل. Ce ga nasiha na zan yi maka ita a goron rakiya. Iza ma hawaita, idan ka tara jana ɗasan nakhlatin, wato dabinanya, ka zo ka kakkaɓo, to fala taqrabanha, kakka koma gobe, ila qabilin, sai wata shekara. Ka zo kai farauta yau ka samu, kuma gobe ka koma ka ce farauta za ka yi. Ya za a yi in samu alheri ya tsaya wurin nan in kwan wai a hirar dare? Ga tun nan kayan ajima tun naki ma wani zai ce a mai wani abu an canyewa kakkaɓa ta an kaban. A cikin wannan za a ce ma don shi an kai ma alheri dan nan tashi daga. Don mai alheri in ya juya wani ya tobe da alherin nan bai da cewa zai wane dan ba ni wani abu kayan ajima, sai a kuma kama naka yana ya rabe naka. Don haka da ka an sa ka wuce. Fala taqrabanha, kakka kusanci wurin nan, ila qabilin, sai wata shekara. Wa in ma saqadta, idan har Allah ya sa ka faɗa ala baidarin, zuwa ga masussuki, ya kwatanta ka da tsuntsu, ka sauka ka zo wajen injimin niƙa ko inda aka bugun ana abin ga shiƙa, fa hausil, ka cika baliƙotunka, minas sumbuli, daga zangarniya, alhasil, wadda ka gani wurin nan, abin da ka sama wurin nan cika cikinka. Nan ka ce wa gani an ƙare niƙa, ga ƙwaro sun haɗa, bari wani da wani cinci, yanzu ai wani zai kawo niƙa, ana iya ƙarshen ta ita kenan aka kawo, ko kuma ko da suka dawo an ɗauki wuta ta, babu magana abin ga samu. Wala talbasanna, kakka zauna, iza ma laqatta, in kai cintuwa, in kai cintuwa kana ɗauka wuce, don mai abin nan na idawa biɗa. Kaga to ina mi wani cintuwa ga sai dai kai ƙarya kuka ce wallahi ban gani ba. Kuma la Allah yana iya bi iya barin ka, ce zai wallahi to kana cikin waɗanda ka zargi ka, sai a wuce da kai station. Fatan shaba, sai ka rataya, fi kiffata, cikin tarkon, alhabili, wanda ya kafa tarko sai ya kamma. Haka da ka cinta wuce. Wala tugilanna, kada ka noce, ka zurfafa, ka kai ga gurbi, iza ma sabhata, in kai iyo. Awo, in ka shiga cikin wajen raraka da biɗa alheri, ka noce da yawa. Da ka ɗan samu, ya ce bari ya ƙara shiga cikin gida ɗakin hajiya ya dibo ko akwai saura. A kai ɗan abin da ya miƙo ma wuce, ko da ya kai to ya ce ka ɗaga. Don yana yiwa ko da ya ka zuwa ta ce mai wallahi akwai buƙata gidan ga ai babu komi, kaga naka zai raba biyu kuma mata da shi, ko ya anshe shi ya koma. Fa inna salamata, aminci ya tabbata, fi sahil, bakin gaba. Ai zai mutum ka kurin ya iya ruwa, yana kaiwa tsakiya sai an ceto shi. In ba mai ceto kuma ya noce. Amma ka tsaya ka yi wasa ka da ruwa bakin ruwa, kana jin ket ka aka sheko da gudu. Ai kana gani da namun daji kai go in sun ka zo zuwa shan ruwa, don kada ƙarshen tana noce baki baki, suna ajiyewa, suna tsutsa, suna rigo, tana yi wa ket suna yin ket ka suna hita. Na kai ma in za ka farauta haka yadda ka noce tsakiya ka. Wala tugilanna iza ma sabahata, in kan noce, fa inna salamata fi sahili. Wa khadib, duk za ka zance ce ne ya muhaɗaba, wani ya ce ƙaƙa, ka ce hati min ba ni, kullum kai hannunka haka, ka ce a baka. Wajawi kuma ya an tobe da alheri gare ka, bi saufa, ka ce ya babu komai, Allah so za a yi. Wajawi ka zanka za ka ba da jawabi da saufa af'alu ko saufa udi. Wa bi ka sayar da, wato ko ka sau, ana kawo ba'a da ma'anar sayi, ana kawo shi kuma da ma'anar saisuwa. Ajilan, jirkintatta, minka, ta daggare ka, to bil ajila, da gaggautatta. Kullun da an kasa an ce to abu na zaka sai zuwa ka kawo mutum ya ce ma to in dai yanzu zan baka kuɗi 10,000, amma dai in kana bari har ƙarshen wata to 15,000 an shigo ma.
Haka kuma aka yadda, wallahi ka yadda da wancan. Na zai yau an haka da waɗanda ka son banzan nan da sauransu. Har dai ma'aikata su an shi ma buhun gumi suka ce ƙarshen wata 2 za a biyan ka 30,000 30,000 za a rabawa. Amma dai in yanzu na kasa shi ka ci 500 ɗin haka wuce ga ka damu da wancan, bar masu wannan harka. Galibi sai kuɗin sun yawa sai ga an kare su. Sai a ce kila ma an tura sojoji yan suna an kawo gumi, a ce sun haɗa Sambisa da sun halaka, ba su dawo ba. Wala tuksiranna, kada ka yawaita, ala sahibin, akan aboki, kakka mace mai koyo shi. Fama mulla, ba a ƙosa kaddo da ɗaya ba da siwal wasili, wani mai saduwa kullum. Duk wanda ka ji an ramma to kullun yake, amma dai in yana ɗauki ƙafa to ba a rena shi. Sun maƙala, ya ce mawanga da ya ɗauko mai burga mai yanga ya kawo mai nan ga ɗan wahala, ya ce ukhuzun haka, taskance wagga nasiha da nima, fita murika, cikin zuciyarka kai aiki da ita, waƙatadi, kai koyi biha, da ita, fi umurika, cikin al'amuranka, wa badir, kuma kai riganganto ka sheƙa, ila sahabika, zuwa ga abokanka, fi kila'ata, cikin tsarin rabbika, ubangijinka. Qul man yakla'ukum bil laili wan nahari min arrahman. Fa iza balagtahum, in ka isko su, fa ablighuhum tahiyyati, ka isan musu gaisuwata, watlu alaihim wasiyati, ka karanta musu wasiyar gada nima, su ma su umhana da ita don kar su ɗauke ni wawa. Wa qul lahum, ka ce musu, anni, da gare ni, ni ce ka faɗa musu, inna sahara, haƙiƙa ƙwahinu, rashin kwana, fil khurafati, cikin ƙaryace ƙaryace, kamar kwana lotsa waya, ba ibada za ka yi da ita ba. To lamin a azami, wallahi yana daga cikin mahi girman al'afati ayuba, ka kwanta har dare ya keta, ƙarfe 2, ƙarfe 3, kana ta hirar banza. Wai yanzu Abu Zaidu na ka faɗa mutane dare cikin ɓanna benga. Lamin azamil afati. Walastu, kuma ban zamo, ulgi ihtirasi, ina wai barin lura ta ba ko kwaɗaina, in ta kama ina shiga in ta in yi, kuma ban kwasa hattara, ko gobe muna kuma haɗuwa da su wani wuri su sani. Wala ajlubu, amma dai ban jawo alhawasa, rashin lafiya, ila rasi, zuwa ga kaina, raunin hankali, in lura da abu kuma in ki aiki da shi, a'a, ba zan yi wannan ba. Qala rawi, mai riwaya ce, falan ma waqafna, lokacin da mun ka tsaya mun ka lura, ala fahawa, bisa ga ma'anar shi irhi waƙa ga tashi, wadda la'ana, mun ka yi linƙaya, ala nukrihi, bisa ga abin ƙi ne, wa makrihi, da makirci ne, talawamna, sai mun ka zargi juna, ala tarkihi, bisa ga bari ne, wai mista tun harko mun ka bari ya wuce, wal igtirari, da ruduwa, bi ifkihi, da kirin ƙarya tai. Summa tafarraqna, sannan mun ka wace, bi wujuhin, da huskoki, basiratin, gimtsaci, wa sabqatin, ga ciniki yau business din ga kan, khasiratan, abin da kuwata wadda an haƙwara, ba mu samu nasara ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.